Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Khadijatul Sabrin, kashi na 20. Wanda zirga-zirga ba abin da yake, kowa ya kalli yanayin siyasar shi a matuƙar ɓaci yake. Ita kanta mami ta tsorata da yanayin Anwar, uwa uba Maryam, sanin halin shi na kasa control ɗin fushi. Idan ya shiga wannan halin sai ya yi duka, duka kuma ba na wasa ba, bai san irin dukan da zai yi wa Sabarin ba. Cikin sanyaya murya mami ta ce, ka kwantar da hankalinka, ka yi haƙuri, kar ka dake ta dan Allah, duba abin mu ba abin a sannu. Bai zuwa mami komai ba sai miƙewa ya fice ga baki ɗaya daga ɓangaren. Daidai lokacin da ya sauke ta a motar, cikin sauri ta fito, ko sauraron maganar da yake mata ba ta yi. Domin tana ganin ba ƙaramin raina mata hankali ba na cewar wai zai kai ta club, ga kuma riƙe mata hannu da ya yi. Idan ta ne ya sauka a nanuwar da ke fitowa daga ɓangaren, ɗan idon shi a kansu. Tashin hankalin da ta shiga ba ta san lokacin da ta fashe da kuka ba, ta ɗora hannu a ka tana, na shiga uku, na san yau kashe ni kawai zai yi. Kallon ɗaya mata yi hanyar ɓangaren sa. Ganin ba wajen ta bai sanya ta ruga a guje, ba ta rage ko ina ba sai ɓangaren mami. Ganin yadda ta shigo a firgice, mami da Maryam har da haɗa baki wajen cewa lafiya. Jikin Maryam ta makalle tana fashewa da kuka ta ce, Allah dan Allah anti ki taimaka min. Kar ya kashe ni, wallahi na san kashe ni zai yi. Na daina, ba zan sake ba. Duk ta bi ta ruɗe, ba abin da take ambata sai ba za ta ƙara ba. Cikin tsawa mami ta ce, daga gidan uban waki da tun yamma? Tana magalar jikin Maryam tana girgiza kai don ta tsorata da yanayin yadda maman ta mata magana. Maryam ta ce, kin ga ki shiru ki nutsu, ba dukan ki zai yi ba. Daga ina kuke? Ai ko bai da ke ta ba, ni na san ni sai na sa ya da ke ta. Yaji daga gidan uban wa take. Ke mara ji kenan ko? Daga yau mun saka hannun riga da ke, dukan ki zan dinga yi tunda shi yake ladabtar da ke. Tana kuka ta ce, don Allah mama ki haƙuri, ba zan sake ba, karki da ke ni. Ina kuka je ke da Haidar? Kika min ƙarya kuma sai na ladabtar da ke. Ta faɗa cike da daka mata tsawa. Tana murza ido ta ce, zan faɗa miki. Mama Asiya Khalifa suna sauke na har zan shigo gida shine ya biyo ni riƙo hannuna ya sa na a mota. Sai da na ce ina tsoron yaya kada ya dake ni. Sai ya ce mini wai ai yaya yana Legas zai kai ni joyin ne ya min siyayya. Shi ya sa ma na bi shi mama, kuma da muka dawo a hanya shine sai kuma ta shiru tana ta sheka. Shine mai cewar mami. Shine ya tsaye da mota ya riko min hannu wai zai kai ni club, na ce ba zan je ba, ya maida ni gida. Kuma wallahi Allah mama, Allah yana sama yana kallo, ba miki ƙarya ba. Kuma wallahi ban je club ɗin ba. Ce masa ne ni ba ya iska ba ce. Ta ƙara ta faɗa tana ƙara makalewa a bayan Maryam. Club mami ta maimaita ya fara ƙirga. Cikin ɓacin rai ta ce, to na rantse da Allah kin yi na farko kin yi na ƙarshe. Na ƙara ganin ki da Haidar ko hanya ta haɗa ku, ni kaɗai na san irin hukuncin da zan miki. Sakarar banza wacce bata san ciwon kanta ba. Shi ko sha kika rasa ko yunwa gare ki da za a fara yaudarar ki tun yanzu da kuɗi. Na rasa gidan uban da har kika san kuɗi da kashe su. Yarinya karama sai da raba son kuɗi da yawon sakarci, ai duk laifin Aminar ne. Ita ma so kuwa ta kasa bawa ya ɗaya ta tarbiyya. Da na san haka ne tun farko da ban je na ɗauko ta ba. Ta dawo wajena. Ni daga idan za ta yi min sakarci a gida, tun daga uwar har uban ba su san ciwon kansu ba. So ya rufe musu ido. Suna neman lalata amana da Allah ya ba su. To wallahi daga rana irin ta yau kin gama ganin fara'ata. Zan fito miki da ainihin yadda nake, ba na son sakarci da shirme. Tana sosai mami ta shiga yi wanda Sabarin bata taba sanin tana da faɗan ba. Sai da ta gana kafin ta shige ciki. Na nan ajiyar zuciya ta sauke ganin mami ta bar falon tare da dace ƙirji tana kallon Maryam. Ta ce, dama ashe mami ita ma ta iya faɗa irin ta mom kenan. Iyayen naki ne jarababu kenan ko? Maryam ta tambaye ta tana tsare ta da idanuwa. Girgiza kai ta ce, a asibitar baki ne. Anti yaya ba zai riƙe ni ba dan Allah. Rage ka faɗa Maryam ta ce, kin san kina tsoron kika yi mishi laifi?
Turo baki ce ta ce, to ai ban san zai dawo ba yau. Ni ma ban sani ba, karki dame ni, je ki sallah, na san baki ko magariba ba. Sai an jima zan yi. To ni ɗakin ki zan kwana. Haɗa fuska ce sosai ta ce, sallar ce zaki ce ba zaki ba sai an jima? Wuce ki je ki sallah ko na make ki. Tana turo baki ta miƙe tana gunguni da cewa ni dai an kawo ni kurkuku. Ni wallahi da ma gidan siya ya faru aka kai ni. Ya yi ta yawo da ni sannan ba sa mutane faɗa. Nan kowa da raba. Ta ƙarasa faɗa tana shigewa bedroom ɗin su. Girgiza kai Maryam sai ta da yin murmushi ta ce, Allah ya shirye ki. Kafin ta miƙe idan ta je ta kimtsa a jikinta. Dan tana da zuwa makaranta. Wasan buya ta hauyi da Anwar da ta gaci take rugawa ɗaki, duk da ta yi mamakin da bai riƙe ta ba. Amma duk da haka tsoron da take kar ta je allurar sojojin ta motsa ta ƙare a kanta. Suna zaune a falo ita Mufi Maryam suna jam ita da Mufi. Mami ta fito, kallo ɗaya za ka yi mata haka san ba lafiya ba. Har da baki suka yi wajen cewa lafiya mami? Tana gyara tsayuwa alkarbar jikin ta ce, Anwar ne wai ciwon sai ya tashi, zan je na gano shi a ɓangaren sa. Cike da damuwa su Mufi suka ce, subhanallahi. Subhanallahi, to mu je mami tare mu duba shi. Sabarin ko har ta ruɗe kamar za ta sanya kuka ta ce, me ya same shi, wani ciwon ne da shi? Ganin duk ta dame ya sanya mami kwantar mata da hankali da cewa asma ɗinsa ce ta tashi. Kar ki damu, ba wata matsala ba ce. A tare suka nufi ɓangaren nasa su duka sosai. Mami ta jawo shin ganin Mama Talatu tare da Ummu Kulsum a gefen gadon da yake, yayin da oxygen ke jikinsa. Dakta na gefen shi don ba ƙaramin chronic asthma ce da shi ba. Idan ta tashi dama ba ta masa ta daɗi, kuma inhalersa ba ta aiki kwata-kwata. Hankali ta sai Sabarin ke gadon da yake tuna har ta fara hawaye. Ta riƙo hannunsa ta ce, don Allah ya kar ka mutu, ka tashi. Dan ita ɗaukar ta duk wanda aka sanya a oxygen mutuwa zai yi. Ga shi ganin yadda numfashinsa ke fita da kyar ya ƙara tsorata ta. Dogon tsaki Kulsum ta ja tana jin haushin Sabrin. Inda ba wanda ya kula ta. Tsakanin mami da Mama Talatu ba wanda ya kula wanda ma tun haka kishin su yake. Kowa baya harkar wani. Sai gona ɗaya ta haɗo su. Cike da damuwa mami ta ce, kai Allah dai ya yi maka wannan ciwo Anwar. Mufi da Maryam suka amsa da amin. Ganin Saburin na kuka tana shirin faɗa jikin sai sanya mami janye ta da cewa na tsumana, ba abin da zai same shi, insha Allah zai samu lafiya. Cikin kuka ta ce, to mami baya numfashi da kyau kuma an sa mishi oxygen. Dakta ne ya umarce su da su ba su waje, numfashin nasa ya fara daidaita kuma sun yi yawa. Ya sanya su fitowa falo, kowa ya jibum. Ganin irin hararar da Kulsum ke aika wa mami ya sanya Maryam da idan ta ya gwada mata jan tsaki tare da balla mata rara. Ita ma hararar ta kuma balla mata tare da jan dogon tsaki ta kawar da kai. Dan dama ba shiri suke ba. Aikin banza kawai Kulsum ta faɗa da ƙarfi tana kuma jan tsaki. Ke wai da kike wannan shirman banzan nan naki? Cewar Maryam da wanda ya tsagu da kansa ta faɗa. Cike da faɗa, ai kamata ya ki fito ki faɗi da wanda kike. A gwada miki ruwa ba sa'an kwando ba ne. Cewar Maryam. Kallon up and down Kulsum ke mata kafin ta ce, na fi ƙarfin yin ki. Na fi ƙarfin na yi da ke, walla ba ki isa ba. In yi faɗa da ke sai dai na yi da wacce ta ajiye ku. Wata irin ashe Maryam ta kafto Kulsum kafin ta miƙe cike da masifa ta ƙara daddanna mata ashar. Ki har kin isa ki zagi mahaifiyata? Aiko zaki ga yadda ake ruwan rashin mutunci a gidan nan. Na rantse da Allah sai kin yi da na sanin taɓo mahaifiyata da kika yi. Yar iska kawai mara tarbiyya da bata da aikin yi sai bin maza hotel hotel, karuwar gida. Miƙewa Kulsum ta ita ma ta lafto wata uwar ashar ɗin ta ce, lalle yarinyar nan wuyan ki ya kauri. Ki har kin isa ki faɗa min maganar banza? Ni kike cewa karuwa? Na rantse da girman Allah sai na zubar miki da haƙora, za ki sani kika cewa karuwa. Ta miƙe tana rufa Maryam da niyyar shaƙota. Mama Talatu ce ta riƙo ta cikin tsawa ta ce, koma ki zauna. Tashin hankali za ku yi mana? Ba ma ta lafiyar ɗan uwanku ke ba, to wallahi kika kuskure kika taɓa ta ranki zai yi mugun ɓaci. Tana wuce ta ce, to anta, amma kin ga abin da take mu shine har kike cewa ni ƙyale ta. I na ji, na ce na ji, ko so kike na ɓata miki rai? Komawa ce ta zauna tana wuce yayin da Maryam ta ja dogon tsaki ta ce, ai baki burge ba wallahi da baki da ke ni ba.
Ai tsayawa ne na ga yadda zaki da ke na a gidan na yau, ki ga bambancin agola da ɗan masu gida. Ba Kulsum, ba Ummu Kulsum ba, ta Mama Talatu sai da maganar Maryam ta soke ta. Kulsum kuwa kuka ta sanya tare da miƙewa ta ce, kin ji anti, kin hana ni magana, yarinya karama na faɗa min magana. Yau zan bar muku gidanku. Ko da ba ni da wajen kwana ba zan kuma zama gidan nan ba. Cike da baƙin ciki ta miƙe sai waje. Wani banzan kallo ta watsa ma su mami tare da Sabarin da ke jikin mami ta yi lukui da baki da hankalin ta a tashe yake da lafiyar yaya Anwar. Hakan ya sa ko kula faɗan su Maryam ba ta yi ba. Cikin nuna yatsa da wulakanci mama ta ta kalli mami ta ce, alhamdulillah da ba ni kaɗai na kawo agololi gidan ba, har da ke. To na rantse da Allah in dai Kulsum ta bar gidan wannan sadakar yallar agola ma sai ta bar gidan, tunda ita ma ai ba gidan ubanta bane. Tunda ba ku san mutunci ba, mu zuba mu gani. Ke kin san wace ce ni, kin san karo da ni ba daɗi. Da ma kika kara da ni baki ci riba ba bare yanzu. Idan sai kike wasan da muka buga shekaru 20 ya dawo baya, sai mu zuba mu gani wanda zai ci riba da wanda zai faɗi. Last wani ki yi wa marasa tarbiyyar iyayenki magana, ba ruwansu da abin da ya shafe ni. Mami bata ko kalle ta ba bare ta saran amsa. Maryam ce ta ce, ke ce da kannan naki tare da ‘'ya'yanki marasa tarbiyya, ba mu ba wallahi. Mu da ma ba harkar ku muke shiga ba, ko kuke shiga tamu. In ban da zagewa ina ruwanki da ya Anwar, me ma ya kawo ku wajen shi in ba wani mugun abin kuke son kullawa ba? Munafukai kawai. Wallahi yanzu daidai muke da ku. Da can ma da muke kyalewa ba tsoron ku muke ba. Wata shewa ta buga ta ce, an zo wajen yarinya. Ba ni zan baki amsa ba, wannan uwar taki ta zaune ita ce ya kamata ta baki amsa. Ita ta san ko ita da take da sunan ta haife shi ba ta isa ta shiga tsakanina da shi ba, bare ke banza a banza. Sunan haihuwarsa kai. Amma Anwar ni ke wa naƙudarsa. Ki bari na yi da uwarki don ita ce sa'adina, ba ke ba banza. Haihuwar bana. Ita ta san wace ce ni, ta san yadda karo da ni yake. Yarinya ki bari ta yi magana. Maryam tana shirin faɗar wata magana a fusace mami ta ce, ke ƙara magana ban yafe miki ba haƙƙin haihuwar da ne miki. Da me kike so na je tashin hankalin ko da rashin lafiyar ɗana? Amma mami kin ji abin da take cewa fa. Na ji ɗin, ki kuma yin magana kuma na ji. Cikin shewa mama Talatu ta ce, da ki bar ta mana ta ci gaba da yi min tijara, ki ga yadda ake ruwan tijara. Cike da jin haushin wurin ta miƙe ta bar ɓangaren gabaki ɗaya. Mama Talatu ma na ganin haka ta bar falon, sai sannan Sabrin ta ɗago tare da kallon mami. Ta ce, har yanzu bai warke ba mami? Ƙirƙiro murmushi mami ce ta ce, zai ji sauƙi ne, ki mishi addu'a. To mami. Kafin ta kuma cewa, mami me ya agola? Na ji anti Maryam ta ce mata agola. Ta jawo shi. Ni ma kuma mamansu ta ce min haka. Bar maganar nan baby, ba da ke take ba. Sannan ba wani abu bane agolan. Wani ice ne, kar na sake jin magana a bakin ki. Ko ki ƙara tambayar wani, kin ji? Jinjina mata kai ce kafin ta koma kafaɗarta ta shige. Wani irin zafi da tafarfasa mami take ji a cikin zuciyarta. Tuno irin wahalar da mama Talatu ta bata da yaranta. Ta san Talatu ba ƙaramin hatsaribiya ba ce. Komai tana iya aikatawa. Ta bata wahalar da sakayyarta, ta bata wahalar da sakayyarta ita sai dai a lahira. Dan ba ta jin za ta iya yafe mata abin da ta mata. A haka ya fito tare da kallon mami ya ce, an samu numfashin nasa ya fara daidaita. Insha Allah zai da normal. Godiya mami ce masa. Sabarin ko bata jira ma sun gama maganar ba. Ta ruga da gudu ɗakin. Gadon shi ta yi tare da riƙo hannun shi tana hawaye. Ta ce, sanniya Allah ya baka lafiya. Gyaɗa mata kai cikin ƙarfin hali. Ƙara riƙo ɗaya hannun nasa ce ta ce, me kake so na kawo maka yaya, za ka sha ice cream? Murmushi mami da ke shigowa ce ta ce, ina shi ina shan ice cream baby. Ai sai ciwon ya rikice. To mami saboda me? Saboda ba sa son sanyi. Baki taɓa ganin masu asma ba? Kika ruɗe haka ne? Ya da mata kai ta ce, i sai yau na taɓa gani. Mufi ce ta ce, sanni yaya. Gyaɗa mata kai yayi. Bayan minti 20 ba numfashinsa ya dawo normal. Da ajiyar zuciya suka sauke mami ta ce, Allah dai ya yi maka wannan ciwo Anwar. Ko ka sha wani abu mai sanyi ne? Na san dai yadda kake kiyaye ciwon nan naka. Amin mami, kin san yanayin sanyi. Ko ban sha komai ba tashi yake. Sabarin ta ce, saniya yauwa. Ya ba su amsa ita da mufi.
Kwala za su kuma ɓangaren su dan dare ya fara. Na fasa binta ta bai ta ce, ita wallahi mama ba inda zan je, nan zan kwana. Idan ciwon ya sake tashi cikin dare fa, ni ba zan tafi ba. Dariya mami ce ta ce, ikon Allah. Abu ya zo ga masu iyawa. Ka ji ka sami yar jinya. Murmushin da bai fito sosai bai tare da kallon Sabon ya ce, na samu sauƙi fa aku. Turo baki gaba ta ce, ni dai ban yarda ba. Yanda ta ɗin sai da ya so ba shi dariya duk da fushi yake da ita. Ganin da gaske take nan ɗin za ta kwane sanya shi miƙewa tare da kama hannunta. Ya ce, to mu je falo mu yi sirri, kar su mami su ji ko 'yar ƙanwata. Cikin sauri ta ce, to yaya? Suna fitowa daga falon. Ya ce, kin yarda na ji sauƙi? To tunda kin ga da kaina na fito. Ni wallahi ban yarda ba yaya, ni ba zan kwana a can ba. Lafiya goshi ya ce, to shikenan na ji, ki zaɓi ɗaya, askirin ko kwana a nan. Shiru ta yi tana kallon shiga ko shi ga kwanan yunwa. Ta san ƙaunarta da askirin. Ba za ta ƙi shi ba. Cikin sauri ta ce, ya askirin. Za ku ce mata kuma tuye tare da cewa bakin kwaɗayi. Dariya ta tana rufe fuska. A waya ya kira akan yana son a kawo mishi askin roba uku. Sabarin na jin haka ta hau tsallen murna. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.